بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده إلى يوم الجزاء، وبعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin ci gaba da wannan audio namu mai taken "Blockchain a mahangar malamai bayan hamasa ba", audio na biyar kenan insha Allah. Kuma ina fatan ya zanto audio na ƙarshe insha Allahu akan bayanai na blockchain technology. Da farko yau zan ɗan yi conclusion ɗin maganan da duk na faɗa a baya akan menene cryptocurrency. Cryptocurrency, kamar yadda masana shi suka faɗa a sauƙaƙan harshe, wato wata fasaha ce wadda aka yi amfani da ita wajen ƙirƙiran wasu lambobi waɗanda suke a tsare ta fasahar blockchain technology, wato a dunkule fasahar yanar gizo. Kuɗaɗe ne waɗanda ba su da hard copy, sai dai soft copy. A takaice kenan, an ce hard copy abinda aka iya taɓawa, kamar kuɗaɗen da kake da shi a bankinka a ajiye, kuma za ga an turo ma credit alert. To wannan credit alert ɗin da aka turo maka, za ga in 10,000 ka je ka ajiye a banki, za ga 10,000 a in number. To wannan number da aka turo maka, wato shi ɗin ba mai zaman kansa ba ne ba, ya dogara ne da wasu kuɗaɗe da ka je ka ajiye, wato hard copy. To shi ne aka kenan duk wani lamba na kuɗinka na banki, duk wani lamba na kuɗi da ka gani a banki, to akwai hard copy ɗin wannan kuɗin. Babu wani kuɗi, ba a taɓa wani kuɗi na banki wanda yake bi da na takaddansa a ajiye ba ko makamantansa ko wani abu da ya maye gurbinsa. To amma saɓanin cryptocurrency, su idan ina da 10,000 na cryptocurrency, to ban da na takaddansa kuma, wato shi ɗin mai zaman kansa ne a yanan gizo. To wannan abu baƙon abu ne ƙwarai, shi yasa galibi waɗanda ba su kai bincike a ɓangaren ba ba sa iya fahimtarsa da wuri. To amma ina tabbatar muku lokaci zai kai nan gaba da ɗau'an au karhan dole ma mutane za su fahimce shi kuma za ma su gane shi ɗin. To wannan shine a taƙaice ake ce ma cryptocurrency, wato ba daman a iya buga shi, shi ba a double ɗinsa, ba a yin double ɗinsa, ɗaya ne ɗaya ne, biyu ne biyu ne, haka yake. Wanda ya yi sa duk sunan shi sunan shi. Kuma ana wannan cryptocurrency ɗin ana samun musu suna ne ga shi wanda ya ƙirƙire su, yakan samar musu sunan da yake so kuma ya ga ya dace ya sanya ma wannan kuɗi nasa suna. Saboda haka wajen sa mai suna ba wai wata ƙa'ida ba ce aka dogara da ita, ba domain ba ne na website da zaka ce sai ka sa .com ko .org ko .io ko kaza ko kaza. A shi suna ne kawai. In ka ga dama, in na ga dama yanzu in ƙirƙiri coin, wato crypto ɗina, idan ina da ilimin kuma ina da daman, ina da capacity ɗin da zan iya yi, sai in sanya mai sunana ko in yi abbreviation ɗin sunana sai in sanya masa. In ya cika ka'idan da zai zama kuɗi na duniya, to sai ka ga an sa shi a exchange na duniya. To wannan shine ta yadda ake samun mai suna, kamar yadda za ku ji nan gaba zan faɗa sunayen su da dama. Sai abin da zan ƙara gaba bayan wannan shine ƙasashen da a duniya, ƙasashen da suke amfani da shi a yanzu da nake muku bayani ɗinnan, akwai ƙasashen da bi ma'ana ba su amince da shi ba a matsayin kuɗi, akwai ƙasashen da sun amince da shi a matsayin kuɗi. Ƙasashen da ba su amince da shi ba kakab a duniya statistically 10% ne a yanzu da ake magana, kashi 10 ne a yanzu da ake magana ba su amince da shi a matsayin kuɗi ba, amma kashi 90 sun amince da shi a matsayin kuɗi a yanzu da nake maka magana. Kenan kaga su ma kashi 10 daga cikinsu akwai waɗanda za su amince da shi. Najeriya tana cikin Kashi waɗanda a ciki sun yadda za su amince da wannan, kusan ma an sanya su a cikin tsari sun amince, domin sun ba su assignment kowannensu masu gudanar da cryptocurrency ɗin nan za a yi legalizing ɗinsu, kuma CBN abin yana gabanta a yanzu haka. Kenan kaga Najeriya ma, shi yasa a list ma an ka shiga za ga an sa Najeriya ita ma ta yi legalizing ɗin cryptocurrency. To amma dai ba ta yi fully legalizing ɗin shi ba, amma dai a cikin kafa biyu ta wurga kafa ɗaya na amincewa da shi a yanzu da ake magana ɗin nan. Sa'annan daga cikin ƙasashen Larabawa akwai Dubai. Dubai ita ma ta ƙirƙiri nata ita ma da makamantansu. To a taƙaice, kamar yadda na muka faɗa muku cewa zamani ne yanzu ya canza, saboda haka kuma Allah shi ne zamani, ba yanda ka iya kai faɗa da zamani, ko kana so ko baka so, idan sauyi ya zo haka abu zai sauya. Waɗannan su ne waɗanda suke amfani da shi. Zan ɗan kira sunayen ƙasashen da wanda na yi highlighting wanda suke amfani da cryptocurrency. Na farko akwai USA kamar yadda muka sani, akwai Australia, akwai Canada, akwai China, akwai Malta, Japan, Russia, Germany, duka waɗannan sun yi legalizing ɗin shi. Akwai France, akwai Bulgaria, Estonia, Finland, Ireland, Israel, Jordan, Mexico, Slovenia, Venezuela, Sweden. Wa'innan duk sun amince da Bitcoin da sauransu, cryptocurrency da sauransu, waɗanda muka ce su yanzu ne suka amince. Wa'innan su sun ɗan daɗe da amincewa, waɗanda muka ce yanzu kuma suke amincewa ko suka sa kafan amincewa suna nan su ma. To saboda haka kaga kenan illolin da malaman can suka faɗa cewa daula ba ta yi itirafin ta ba, kaga wannan illa ta gushe kenan ƙwarai gaskiya, kuma ma nan gaba za ta gushe, za ta zama makabartan tarihi. Sa'an nan abin da zan ƙara batu a kai shine su waɗannan cryptocurrency ɗin nan da kuke gani sun kasu kashi biyu ne ta ɓangaren value ɗinsu ko kuma ƙimansu, wato yadda suke samun ƙima har ya zama a ce yana daidai da naira kaza, yana daidai da naira kaza. Kamar yadda su ɗin masana suka faɗa, sun ce akwai cryptocurrency waɗanda value ɗinsu yana faruwa ne ta hanyar market base, akwai waɗanda kuma ta hanyar user base. Wato waɗanda suke samun kima ta hanyar market base su ne waɗanda su darajansu yana samuwa ne ta hanyar wato abin da muka sani a bokwanci ake cewa demand and supply, bi ma'ana buƙata, yadda aka buƙaci waɗannan kuɗaɗe a lokacin hada-hada na kasuwanci. To shi yasa za ka tadda irin waɗannan crypto ɗin su ne waɗanda darajansu yake sama ya ƙasa, ya sama ya ƙasa, ya ƙasa sosai, ya kife ƙasa, ko ya haura sama sosai, ya haura sosai. Misalin waɗannan crypto ɗin akwai Bitcoin ɗin shi kansa wanda ya shahara, akwai Bitcoin Cash, muna da Litecoin, muna da Ethereum, sannan muna da Tron. Akwai su dai da dama wanda yake duk masani a wannan ɓangare ko wanda yake bincike a kansu zai iya ma kiran sunan waɗannan waɗanda suke tafiya based on market. Sannan akwai waɗanda kuma suke tafiya based on user base. Su babu ruwansu da ainihin kasuwa, kimansu ba ruwansu da kasuwa, su kawai kimansu shine yanda aka yi amfani da su ko kuma adadin mutanen da suka yi amfani da su ko adadin mutanen da suka karɓe su, to shine ke ƙara musu ƙima. Su kuma irin waɗannan akwai wanda ake ce ma Kringle coin, akwai Telegram coin, sannan akwai Pincoin. Waɗannan su ne misalai na crypto waɗanda suke su Darajansu ba wai ya ta'allaka da demand and supply ba ne ba, a'a, gwargwadon yanda darajar mutanen da suka hau kai ko suka yadda da shi ko suka yi rijista da shi ko suke using ɗinsa, gwargwadon yadda darajarsa ke karuwa kenan. Su irin waɗannan zaka tadda ba sa faɗuwa, farashin su baya yin ƙasa, saboda yana tsayawa ne ko kuma ya ƙara gaba. To irin waɗannan su kaga idan muka ɗauka irin waɗannan, wancan illa da malamai suka faɗa na cewa kiman sai yana tazabzub, yana sama yana ƙasa, yana cin illan da yasa suka haramta amfani da Bitcoin. Kaga in muka ɗau irin waɗannan crypto ɗin, su kuma kaga su ba su da wancan illan, sai ya zama su waɗannan halal ne a gun waɗancan malaman. To wannan kenan. Sa'annan abu na uku da zan yi magana a kai shine malamai sun yi bayani akan rashin sanin masdari na wannan kuɗi cryptocurrency, shi yasa suka haramta. To alhamdulillah, a yanzu kusan ana samun kamfanoni daban da suke su ne suke ƙirƙiran crypto ɗinsu, wanda da ka samu wannan crypto ɗin an san daga kamfani kaza ka same shi, saɓanin Bitcoin. Kaga ko Bitcoin zan iya samu ko ba tare da na ayyana kamfanin da na same shi ba. To kaga irin waɗannan kamfani yanzu da suke ta ƙirƙiro irin nasu crypto ɗin, kaga kamar sun kalla Bitcoin sai suka ga kuskuren Bitcoin, sai suka gyara su kuma daga baya. Kamar yadda dai malaman suka faɗa, ana gyara to zai zama babu illolin da duk suka faɗa. To alhamdulillahi ana gyaran kuma ga duk wanda yake bincike a janibi na wannan kuɗaɗe ko cryptocurrency. A irin waɗannan kuɗaɗe ko cryptocurrency ɗin waɗanda suke su suna da asali, suna da secure, suna da kamfani, suna da wanda zaka kama idan an sace maka ko an ma almundahana, to su ne yanzu zan ambata su. Zan ambata waɗanda na sani. Na farko akwai wani sabon crypto wanda yake fitowa a yanzu, wanda yake fitowa, wanda in ka karanta white paper ɗinsu za ka ga sun faɗa wani a ƙa'ida guda ɗaya. In ka shiga Zulos, website na Zulos, za ka ga sun faɗa cewa suna ba mutum Hydra, Hydra, wanda Hydra ɗin shine sunan crypto ɗin kenan, Hydra. Suna baka shi kyauta. Sa'annan suka faɗa suka ce babu wanda ke iya ba da shi sai Zulos. Daga Zulos ake samun Hydra. Kenan duk wanda kaga ya samu Hydra cryptocurrency, daga Zulos ya same shi. Kaga kenan an samu asalinsa, yana da usul. Kenan an san in na ganka da crypto na Hydra kashe, na san daga Zulos ka samu. Kenan Zulos suna da daman su tracing a lokacin da wani almundahana ya cuci wani. Kaga wannan wancan illa ta tafi kenan akai. Sa'annan abu na biyu, kamfani na biyu shine Ink Nation. Ink Nation, idan ka je ka karanta white paper ɗinsu, ka'idansu su ma za ka ga suna da nasu cryptocurrency wanda suke badawa. Su kuma nasu sunan shi Pincoin. To wannan Pincoin ɗin, kaga idan suka baka shi, ka san wa'inda suka baka. Kuma duk wanda aka ga yana da Pincoin, an san ya samu ne ta kamfanin Ink Nation. To saboda haka kaga kenan duk wanda ya yi almundana ya sace Pincoin, kenan kamfanin Ink Nation tana da daman ta yi tracing ɗin wannan mutumin, ta dawo maka da Pincoin ɗinka, ko kuma ta kama ma wannan mutumin ta gurfanar da shi a gaban hukuma. Kenan kaga illan da waɗancan malamai suka faɗa na rashin wanda za a kama ko kuma wanda zai lamuni idan kuɗin sun halaka ya gushe a waɗannan misalai na kamfanoni guda biyu da na ba da, wanda shi Zulos kamfani ne wanda yake yana da licenses a America, kuma suna nan ba su launching ɗin application ɗinsu ba, amma Hydra ɗinsu suna baiwa duk wanda ya yi rijista da su yake cikinsa kyauta, kuma suke ba shi wannan Hydra ɗin kamar yadda suka yi alkawari kullum suna ba users ɗinsu. Wanda Hydra ɗin in mutum wanda suke ba sun ce zuwa Disamba zai iya exchanging shi ma ya amfani da shi kamar yadda zai amfani da su Bitcoin da sauransu. Haka shi ma Ink Nation, wato kamfani ne wanda ya samu asali a Najeriya. To kaga kusan abin murna ne, abin jin daɗi ne ma a ce mu ma Najeriya.
Mun fara samun irin waɗannan abubuwa na ci gaba na technology, a ce 'yan ƙasanmu ne suke. Kaga ya fi mutum ya je ya zauna ya taɓata lokacinsa ko ya ta raya abin da Turawa suka yi. Saboda haka su Turawa babu ruwansu, ko musulmanku ne ko kafirinku ne abu, in ba su bane ba, su ba za su so haka ba. Sun fi son komai ya zanto daga gunsu ne. To saboda kaga wanda ya ƙirƙiro shi wani ɗan Lagos, kuma ya fara daga ƙasansa, duk da yana da branches, yana da kuma mabiya, yana da waɗanda suke using, suka yadda da Pincoin ɗinsa, kuma suke da wallet ɗinsa a wasu ƙasashe daban-daban kamar su India, Egypt da makamantansu, su Ghana da gurare da dama a duniya, wanda yana da waɗanda suke ƙoƙarin su kuma suke ta shiga wannan, suke ta using ɗin wannan crypto ɗin nasa, wato mai suna Pincoin. To saboda haka kun ga kenan babu wancan illa a waɗannan kuɗaɗe da na faɗa. Sa'annan kuma gashi kamar yadda muka faɗa, Najeriya ta ce za ta yi regulating, za ta yadda kuma za ta sanya crypto a tsarin kuɗaɗe. To kaga kenan daula za ta yi itirafi. Saboda haka daula za ta yadda da abin. Kuma gashi mun ce waɗannan kuɗaɗe su kuma suna da waɗanda za ka kama an ma almundahana. Idan wani ya zalunce ka, ka sani. Kuma duk wanda ya samu, ba wanda zai samu wannan kuɗi sai ta hanyar wannan kamfani, wayannan kamfanoni da na faɗa. In ka samu Pincoin, ta hanyar Ink Nation ne. In ka samu Hydra, ta hanyar Zulos ne. Kamar yadda faɗa muku, Zulos suna da takarda na shaida na amintuwa daga ainihin ƙasan America. Su kuma Ink Nation suna takarda na amincewa daga Najeriya, kuma suna ta shiga ƙasashe ma, suna ƙoƙarin samun yadda da wasu ƙasashe ɗin. To saboda haka wannan su ne types of crypto ɗin da na ce zan yi mana bayani. To saboda haka waɗannan 'yan bayanai da na yi, ina wayar da kan al'ummarmu ne kada mu zanto gidadawa. Duk abin da ya faru, ka koma kai bincike, kada ka zo kai ta faɗan abu ba ka da ilimi a kai. Allah Subhanahu wa ta'ala ce: "Wala taqufu ma laysa laka bi." Ma din na'am ce, ta game komai. Ma duk abin da baka da ilimi a kai, wallahi kakka saki ka faɗe shi. Kuma ina nasiha ga malamai da ɗaliban ilimi, ka daina dogaro da abin da ɗalibanka suka kawo maka kawai. A'a, idan ɗalibanka sun kawo maka ƙadiyya, kuma idan ka san ƙadiyya yana da alaƙa da al'umma da yawa, to ka tashi da kanka ka yi bincike kafin ka saka fatawa. Domin wani zubin ɗalibinka bai da fahimta, ko kuma wani zubin ɗalibinka yana da san rai, kai kuma baka sani ba, ka ɗauka Ustaz ne, mutumin kirki ne a gabanka. To amma yana da wata manufa da zai ta tunzura ka, zai ta tunzura ka, shi burinsa kenan. Wani ɗalibin ma ba son ka yake ba, amma yana gabanka. To kaga irin wannan, mu daina tasarru'i, gaugawa na hukunta mutane ko hukunta abu ba tare da mun bincika ba, mun san ahalul ilmi a ɓangaren, ko mun je mun yi tathabbut, mun tabbatar. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Alhamdulillah, kamar yadda na ce a wannan audio din zan yi conclusion din bayanai na akan wannan matashiyata. Na zo inda nake so in ɗan yi bayanai a kai, in ɗan fitarwa da mutane wasu shubha ga wanda yake neman yadda kuma yake neman daidai. Akwai wasu tambayoyi da dama da aka dinga gudanar mana cewa wai Ink Nation na Najeriya, wasu suna ta ɗarɗar saboda an faɗa musu cewa bai kamata su yi shi ba, domin wanda ya ƙirƙire wannan abin arne ne, kuma ma yana da'awan annabtaka. Saboda haka sa'an nan kuma abin yaudara ne, ta ya za a baka kuɗi kyauta baka yi aiki ba? To kaga duk waɗannan suna cin abubuwan da ya sanya wasu da yawa suka ja da baya, suka ce ba za su shiga wannan Ink Nation ba. To abin da nake so mu gane shine rayuwa ta duniya ba a tilasta maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina, ya tadda mutane suna kini na dabino, bi ma'ana suna haɗa namiji da mace aure.
Sai ya ce, meye wannan kuke? Suka ce muna haɗa su aure ne zan su yi 'ya'ya. Sai ya ce ai kun bar su ma, in Allah ya so za su yi 'ya'ya, za su yi 'ya'ya. Da suka ji manzo Allah sallallahu alaihi musu wannan bayani, suka ji kaman wahayi ne, sai suka dakata kawai. Shekara ta zo sai ba su yi wannan kini ba, sai dabino bai yi 'ya'ya ba. Sai manzo Allah aka ce, a to ya dabino bai yi 'ya'ya ba? Sai suka ce a mun ji ka ce in muka ma bar shi ma Allah zai sa ya 'ya'ya, zai yaya. Sai ya ce antum a'lamu bi duniyakum ko bi umuri duniyakum, ai ku kun fi kowa sanin al'amura na duniyanku. To saboda ka shi duniya abin da ake so shine ba wanda ya tilasta ka ce sai ka nema kaza, ba wanda ya tilasta ka ce sai ka yi rijista da wani kamfani da ake samun kuɗi. A'a, kana da daman a rayuwanka, kowa ya san rayuwansa, kana da dama ka yi abin da kake so, kana da daman ka bari, halal ne. Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ba wanda ya ce sai ka sai mota, ba wanda ya ce sai ka sai waya, ba wanda ya ce sai ka sa data a wayanka, ba wanda ya ce sai ka yi Facebook ko WhatsApp. Amma sai dai kai zaka duba me kake buƙata, menene rayuwanka take buƙata. Idan rayuwanka na bukatan waya, ka gan baka sai waya ba, za ka cutar da rayuwanka. In rayuwanka na bukatan mota kuma kana da wadata baka siya ba, za ka cutar da rayuwanka. To haka duk al'amura na duniyan nan suke. To haka za ka ɗau wannan Inksnation ɗin da sauransu, irin su Zulos da makamantansu. Wani shi ba su dame shi ba, bai damu da su ba, saboda haka bai da dama, ba wanda ya tilasta shi ya ce sai ya yi haɗaka da su kowa sai ya yi. In ka ga dama ka ce ma kai baka son kuɗi, babu wanda ya dame ka. In dai kai kuɗi bai dame ka ba, ka da buƙatan kuɗi a rayuwa, ba wanda zai ce maka ka saba ma Allah saboda baka so kuɗi ba. To saboda haka abin da nake so mu gane shine su Inksnation ɗin nan, kai musu adalci. Na farko, illa guda ɗaya da zan faɗa wanda ake ta kafawa ake cewa mutane wai arne ne saboda kafiri ne, kuna ta rijista kuna tattara mai kuɗi. To abin da nake so ku gane, wannan maganar fa da ake faɗa muku kuma kuka yarda da ita, tana za ta kai ku na farko ba ku tsira ba idan kishin addini kuke. Me yasa na ce ba ku tsira ba? Saboda ai ba Inksnation kaɗai ka ba kuɗi ba, ba su kaɗai ba ne ka taɓa ba kuɗi daga cikin kafirai. In ba ka manta ba, ka ma fi son shinkafan gwamnati akan ta gida. Wannan shinkafa da ke ta gwamnati, ina tabbatar maka ba a Saudi Arabia ake shuka ta ba, daga China take zuwa. Kuma kaga China dai ƙarshen kafirci, suna bautawa shanu, suna bautawa giwa, suna bautawa biri, suna bautawa zakara, halittu dai da yawa suna bautawa. Kuma kaga kana sayan wannan abin ka tanɗe ka ci. Kuma kenan bawan Allah za mu ce kana ta sayan kayan kafirai China, kana ƙara musu ƙarfi zama su fafawa su dammare musulmai. Sa'annan kuma wayoyin da muke ta saya bayan Allah duk daga ina ne? Ta ilimin ina ne? Kuma yanzu kuɗin da ka saya ai kamfanonin China kake ƙara ma. Motocin da kake hawa a karamakallahu, ai ina gaba a maka ake yin su ba. Saboda haka duk waɗannan motoci ba duk yana nuna kana ƙara wa kafirai ƙarfi ba ne ba domin su yaƙe mu. Saboda haka hatta wannan recharge card ɗin da kake sa, kuna da layin MTN, Airtel da makamantansu. Ka kalla MTN, ai ba layin Saudi Arabia ba ne ba, ba layin wata daula bace ta musulunci, layi ne na South Africa. South Africa har zagin manzo sun yi South Africa, amma kuma kullum sai ka sa kati wanda kullum suna ta haɓaka suna yin kuɗi. To yanzu shi ma malam sai a kama ka a ce kana ainihin raya kafirai. Mu ji tsoron Allah. Idan muka tashi magana mu dinga tunani, mu dinga faɗaɗa bincike kafin mu yi magana. A'a, ta'amuli da kafiri musulunci bai hana ka ba. Kafirai Ƙur'ani ya kasa su kashi biyu. Akwai kafirin da ya nuna adawa, ya fitar da kai daga garinka, ya nuna baya tare da kai. To wannan kafiri Allah subhanahu wata'ala ya ci irinsa ne aka ce kada mu sake mu jibinci lamarinsu. Akwai kafirin da bai kore ka ba, ya ce yana son ka, yana ƙaunan ka, kuma yana tafiya tare da kai, kila yana taimaka ma rayuwanka. To irin wannan musulunci bai hana mu mu musu adalci ba. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai hana ku akan la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum, akwai waɗanda ba su yaƙe ku ba a addini, ba su fitar da ku daga gidanku ba, ba su bayyana adawa ba a tare da ku.
Akan fitar da ku ba, bai hana ku so su ba, bai hana ku musu adalci ba. Duk wanda bai hana ba, amma wa'inda aka hana ku shine waɗanda suka yaƙe ku, suka fitar da ku daga garin ku, suka bayyana adawa. Allah ya ce in ka so su, kai ma ka zama azzalimi. To ashe kun ga dole idan mun tashi bayani fa akan kafirai, mu kasa kafirai gida biyu. Dole mu adalcin nan, ko ka ki ko ka so, kafiran Najeriya ba ɗaya ba ne ba. Akwai waɗanda suna zaune da kai ne bisa amana kuma sun amince da kai. Sai dai kai ta cewa ai kafiri kafiri, a'a, ai akwai kafiran da sun taimaki ma musulmai, akwai kafiran da sun taimaki da'awan musulunci. Mu ɗauka Abu Talib, musulmi ne, kafiri ne, amma ya hana a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mushriki ne, ya hana a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kalla Najashi, bai musulunta ba lokacin da ya karɓa sahabbai hannu, bai musulunta ba lokacin ya karɓe su, ya hana a cutar da su, ya kyautata gurin zaman su. Ko manzo Allah sallallahu ya tafi gare shi ya ce a jegonsa, saboda ya san yana da adalci. Saboda ashe kaga ma dama mutum bai nuna adawa gare ku ba, shari'ar musulunci bai hana ku yi ta'amuli da shi ba. Ka kalli gwamnatin Najeriya, ba fa da Qur'ani ake hukunci ba. Saboda haka yanzu kaga sai ka ce duk musulman da suke Najeriya sun zama sun yi kuskure, saba ma Allah, saboda suna hukunci da ƙasar da take hukunci ba da Qur'ani ba. A'a, ka yi kuskure. Akwai abin da ake ce ma lalura, wanda ka tsinci kanka a ciki sai ka yi shi. Irin abin da ka tsinci kanka a ciki, gwamnati ba ta musulunci ba, ma dama tana muku, ba ta hana ku ibadan ku ba, za ku ci gaba da zama, za ku ci gaba da mata biyayya, abin da bai saba ma Allah da manzonsa ba. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwan suna buƙatan mutum ya yi nazari kafin ya saka fatawa ko kuma kafin ya faɗi abu game da al'amarin al'umma gaba ɗaya. Saboda haka bai halatta ka haramta wa mutane abin da Allah ya halatta musu har sai ka kawo dalili wanda Allah ya haramta. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Al halalu ma ahallahu Allah wal haram ma harramahu Allah. Halal shine abin da Allah ya halatta, haram shine abin da Allah ya haramta. Kuma al aslu fil ashiya al ibaha, ƙa'ida shine sananna gun malamai, asali ga al'amura na mu'amalat halacci, sai an samu dalili da ya nuna haramci. Saboda haka dole kana buƙatar nassi, dalili. In mun ce dalili kuma, ƙur'ani ko sunna, hadisi ingantacce, ko ijma'i na malamai, ko ƙiyasi, ba ƙiyasi ma alfarik ba, ƙiyasi sahihi. Kaga waɗannan su ne dalilai da mutum zai iya kawowa, sai a kalla a mahanga na ilimi, kuma sai a haramta abu, kamar yadda na yi bayani tun daga farkon audio har yau, har sanda nake bayanin nan. To saboda haka bai halatta a haramta wa mutane abu ba tare da ba su dalili ba na nasi. Sa'an nan zato, ko da kafiri ne, bai halatta ka mai zato ba abin da baka da tabbas. Bai halatta ka mai zato ba, ka ce ai kaza ai kaza, ko da kafiri ne. Kai musulmi ne, an san ka da adalci, mu musulmai ne, mu nuna musu halin da'a, mu nuna musu halin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, sai su kwaɗayin halin mu, sai su shiga musulunci, sai su gane ashe yanda ake ganin mu ba haka muke ba. Saboda haka musulmi shi ya kamata ya fi kowa tsaye da adalci. In zai yi magana ya adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi ya fi kusanci da jin tsoron Allah. Dan kawai ban san abu ko ban ra'ayin abu bai kamata in haramta abu ko in dinga accusing ko in dinga zagin wanda ya wannan abin ba. A'a, in ban abu ban ra'ayi sai in shiru, babu ruwa na, ban ra'ayi, babu wanda kuma ya tilasta ka ya ce sai ka yi abu. Saboda haka bai halatta mutane su ɗau irin waɗannan shubahan a matsayin dalili wanda zai hana su abin da suke ga suna da buƙatansa a rayuwarsu. Suna ganin suna cikin talauci, suna da buƙatan wani sauƙi misali a nan gaba a rayuwarsu. Saboda haka sa'an nan abu na biyu, wasu wai suna cewa Pincoin ɗin ko Inksnation ba ma cryptocurrency ba ne ba. Wannan tunani ne na gidadanci. Kawai saboda abu ɗan ƙasanku ya yi shi, shikenan sai ya zama ba haka ba, saboda daga ƙasanku ya fito. Kenan mu mun mai da Turawa su ne kaɗai suka san, su ne kaɗai duk abin da suka yi shine sahihi, mu namu ko ba sahihi ba ne ba. Kaman ashana idan aka yi ta a ƙasanka ba ka yarda da ita sai wacce ka ganta daga ƙasan waje. To kaga wannan wani irin tunani ne? Tunani ne na raya ƙasarka ko na kashe ƙasanka?
Yanzu da za a yi waya a ƙasanka, za ka ce ina, ba waya ba ce ba? Kaga bai dace ba. Ma dama ta yi aiki, ta yi kira, shikenan ta zama waya. To haka shi ma cryptocurrency yake. In ka ce ba cryptocurrency ba ne ba, to ta yaya za ka yi defending ɗin magananka? Ga abu kuma a sama an tura mu wani, an tura mu wani, an tura mu wani, wani yana da wallet address ɗinsa, ana exchanging ɗinsa, kuma ga yanan yana nan a blockchain an tara shi. Kai kuma kana nan ka ce ba crypto bane ba, ƙarya ne. To baka ma fahimci menene cryptocurrency ba kenan. Ya kamata ka koma, mutum ya koma ya ƙara karanta da kyau, ya samu masana su mai bayani me ake ce ma cryptocurrency. To saboda haka mu daina cewa wai kafirai ne, wai makamantansu. A'a, kafiran nan fa in dai duniya ne sun wuce mu. Kawai abinda in kana so ka nuna mana cewa kai ba za ka taimaka ma kafiri ba, to sai dai ka tafi daji ka kulla kanka, kai ta noma, kana cin abinci kai kaɗai ba tare da kowa ba. Amma kana ta'amuli da mutane a ƙasa, ai kafirai ne, ko ba haka ba? Kuma komai na faɗa muku fa, idan aka buɗe wannan ƙofan fa, gaskiya an shiga uku. In ka ce wai saboda kafiri ne, wai yana da awan annabtaka, kowa ya sani sananne ne addinin shi Kirista, ba musulmi ba ne ba. Saboda haka duk wanda ba musulmi ba, in dai bai shigo musulunci ba, ba maganan kuma ka kalla hancin abin da ya aikata ko bai. Duk abin da ya aikata, mai kyau da mara kyau, duk baɗil ne a gun Allah. Saboda haka in ya shiga musulunci shine zaka gyara mai, ka ce gyara kaza ko ka. Amma wanda ba musulmi ba, farko abin da ma kake buƙata da shi shine ya shiga musulunci, shine farko, kafin ka zo ka fara wai ya ce shi annabi ne, ya ga Allah. Wannan dama kurafat duk yana nan a cikin addinan su, ciki ciki a cikin addinin Kiristanci. Pastor ya zama prophet ba wani abu ne su a gunsu, a imaninsu. Saboda haka ai ko mu ma a cikin musulmai ba muna da sufaye ba masu cewa sun ga Allah da makamantansu? Su diyya kai da su suka ce sun ga Allah, sun ga annabi iri-iri ma ya ƙazatar lama naman. Duk ba muna da irin su ba a cikin sufa? To ya za ka yi da su, ta'amuli da su ya za ka yi? Sai ka ce ba za ka yi ba, su ma haram ne ko makamantansu. Kaga farko kawai in kana son ka mutum da awa, farko kalimatu shahada in ya faɗa, to shine sai ka wanke mai duk waɗannan ideologies ɗin nasa. Shine farko, shine manhaji na magabata, manhaji na annabawa wajen da'awa, wanda za a kira wanda ba musulmi ba, su ko musulmi su gyara imanin su, gyara imaninsu. Wannan shine manhaji na da'awa. Kuma mu fatan mu shine duk wanda ba musulmi ya fahimci musulunci, shigo musulunci. Ba wai muna nufin wanda yake cikin musulunci shikenan an kulle babu shiga ba. A'a, fatan mu wanda ba musulmi ba Allah ya shiryatar da su, musamman waɗanda suke da zuciya mai kyawu na taimakon al'umma kuma su ba musulmi ba. To muna musu fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya shiryatar da su su shiga musulunci, sai su ƙara kyawu da kyawunsu da kyawun musulunci, sai musulunci ya haskaka su. Saboda musulunci ne koya mana irin waɗannan ɗabi'un. To amma kai ciwo yau musulmanmu ne yau sai muka yi watsi da abin, har waɗanda ba musulmi suke. Ai wannan abin da mai Ink Nation ya ƙirƙiro ko abin kunya ne ma a kanmu mu musulmai. Ai mu musulman ya kamata a ci mun ƙirƙira, saboda mu addinin mu ya fi karantar da taimako akan addinin Qur'ani ya karantar da taimako da taimako da taimakon junanmu, amma kuma mu ba ma taimaka ma junan namu. To saboda haka gaskiya ina mana gargaɗi, idan za mu yi magana, mu yi magana wacce ta dace, ba kawai dan duk abin da kowa ya faɗa ba sai mu ma mu zama gama gari, kai ta faɗa akan abu ba tare da kayi bincike ba, ba tare da ka shiga system ka bincika ka gani ba. A iya na gama kawo muku maganganun malamai, wasu sun shi tura ɗalibansu su karanci doctora a wannan abin kafin su saka fatawa. Amma ba zai yi kawai ina kan kujera na ba rana ɗaya ka tambaye ni zai ce maka haram ko kaza, sai in kawo ma wata illa wacce take ba karɓaɓɓiya ba, illa ba ta haramta in yi ta'amuli da kai ba. An fahimta? Saboda haka wai ka illanta mai Ink Nation da wai kafuri ne, ya ce ya ga Allah ya mafarki, to wannan illar da kai, na farko abin da za mu tambaye ka, shin ya kira duk wanda ya rijista da shi cewa ya yi addininsa? Ya ce ka bar musulunci ka koma kai abin da yake? Ma dama bai ce ba, to kaga baka da hujja da za ka hana mutane ta'amuli. Ma dama ya ce kowa ya addininsa, bai da matsala da ɓangaren addininka, a janibi ne na nema. To wannan abin da ya ce zai, sai mu duba abin da ta'amuli da za mu da wannan abin bil ma'ruf, yanda shari'a ta ce za ka yi ta'amuli da wannan Pincoin ɗin nasa kamar naira ne. Ai kaga naira ka ta takarda, kaga akwai hotuna a jiki. Kaga malamai sun yi magana akan hotuna, haramcinsa. Kaga shikenan sai ka ce haramun ne riƙe naira. Kaga in kai aka kawo ɓanna mai girma, ya ce haramun ne ka riƙe naira. Kaga akwai gumaka, kuma hadisi ne sahih, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da akwai hoto, kuma wannan hoto ne na jikin kuɗinka. Duk ya kake da shi, duk mun tattara a gida mun ɓoye, ba ma so kowa ya gani. To saboda haka na faɗa muku, idan an ce za a kawo shubaha irin wannan abin kaman hujja, to ba abin da za mu yi a matsayinmu na musulmai a duniyan nan illa mu je mu haƙa rami mu kulla kanmu mu mutu. Shi ne kaɗai ƙarshen tuka-tuka tuk. Saboda haka ba a ɗaukan addinin nan da caji da zafi. Shi yasa na ce ba wan 'yan hamasa ba, addinin ilimi, addini ya ginu da ilimi, addini ya ginu da adalci, amma ba caji da hamasa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la yushaddu hadha ad-din rajulun, kai mutum ba zai tsananta wannan addinin ba face illa ghalaba, wasu yarin jaye shi. In ka tsananta addinin nan to sai yarin jaye ka. Saboda haka addinin nan ka bi shi yanda ya zo, yanda aka kawo mana shi haka za ka bi shi. Kakka nuna wai kai ka fi kowa kishin addini, daga wannan kishin kuma ka zo ka wuce iyaka. A kakka ya ka kai ta wulaƙanta mutane saboda wannan kishin naka, kana ganin kai kaɗai ne ɗan aljanna, duk mutane sun yi kuskure, kowa ba ka ba mutane uzuri, ba ka ba mutane hanzari, ba ka musu kwaɗayin rahama, sai dai dammare su, sai dai faɗa musu ka kausan magana. To kada mu zanto daga haka. Saboda haka bayan Allah waɗanda suka ƙi Ink Nation saboda an sanya musu ire-iren waɗannan shubha, suna da gaskiya saboda suna son addinin su ne, shi sa suka ji tsoro, suna tunanin cewa sun yi kuskure. To a haƙiƙanin gaskiya ba ku yi kuskure ba bayan Allah, domin idan kuka ji waɗannan bayanai da na yi kakaf za ku gane cewa gaskiya ba ku yi kuskure ba. Amma kamar yadda faɗa, kuna da daman ku yi abu a rayuwa, kuna da daman ku yi, ba wanda ya tilasta ka. Duk abin da yake na rayuwa na duniya ne, kai ka yi abin da zai amfane ka, shi kenan. Saboda haka ka yi abin da zai amfane ka, kar ka gaza. Haka musulunci ya karantar da mu. Abin da ba a so shine ka yi abin da ba zai amfane ka ba, ka yi abin da zai cutar da kai. Shi yasa kuka ga na faɗaɗa tambaya ce, amma na ce zan faɗaɗa bayani tun daga farko har zuwa ƙarshe, ta yanda ba duka ba, ana ƙasirul bal, ni ma ɗin na gaza, amma dai iya ɗan abin da na ɗan yi bincike na sani, amana ce ni ma in sauke ta ga 'yan uwana musulmai domin su ma su sani. Ta iya wani ya ɗaura daga inda na tsaya, ta iya yiwa nan gaba wani sauyi ya zo da makamantansu. Kamar yadda na faɗa muku dai, wannan sauyi na kuɗi ya koma kuɗin yanar gizo, ko kun ƙi ko kun so, abin da duniyan za ta koma kenan. Saboda haka duk muƙaddimat, duk mai hankali zai ga muƙaddimat sun tabbatar da haka. Saboda haka kaga ba wai ana neman shawaran ka ba ne. Zan tambaye mu abu guda ɗaya. Shekarun baya da suka wuce, shekara 20 30 baya, waɗanda suke da shekaru da yawa, idan aka faɗa maka kowane gida za a samu waya na'ura ta tafi da gidanka, a lokacin an faɗa ma za ka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, mustahil. Kuma a lokacin aka faɗa maka za a dinga browsing ta waya, wani zai dinga, za a dinga Facebook, a turo bidiyo, a turo audio, a turo wane ne ta waya, a lokacin ba za ka yadda ba. To amma kuma yanzu ya zama waƙi ya faru, kaga ya zama mutawa, yadda sai ya zama maka dole, ba wai shawaran ga ake nema ba. Kuma sai ga wayoyin a ko'ina, kuma ya abin nan, intanet ɗin ta shiga ko'ina, ana karatu ta yanan gizo, ana kaza ta yanan gizo, ana kaza ta yanan gizo, kai har tiyata ana yi ta yanan gizo. Gani? Saboda haka kaga ashe zamani ne Allah subhanahu wata'ala ya canza, yake canza abinsa, almudabbir. Har in ka yadda Allah shine mudabbir, ba za ka yi mamaki ba a duk irin canjin da ya zo na zamani. Shi yasa amfanin addinin musulunci kenan, duk canjin da ya zo malamai su tsaya su ce to a duba bai ci karo da addini ba, eh bai ci ba, sai a bar mutane su yi abin su, shikenan. Ku kiyaye wannan a matsayin ka'ida. Saboda haka Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya shiryatar da mu, Allah Ubangiji ya fahimtar da mu kuma addini. Waɗanda ba su fahimci menene waɗannan, na ba da misali ne da Ink Nation saboda Na gida ne na Najeriya. Kun ga ban kawo wasu ba irin su Zulos. Shubaha ta biyu, masu cewa wai baka yi aiki ba za su baka kuɗi. Kamar yadda na faɗa, suna da yawa, kamar su Bitcoin, ai mining ɗin shi ake. In ba mining ba, to ta hanyar saya ne ka same shi. Saboda haka akwai hanyar mining wanda kyauta wasu ake kamfanoni, kyauta za ka dinga mining ɗin shi har ka same shi, har ka tara shi da yawa. Kana da haƙuri za ka tara shi ya zama maƙudan kuɗi da yawa. Kamar yadda na faɗa, Zulos suna ba da Hydra kyauta, kuma kullum suna ba da Hydra da ya kai kima wajen dala 100 da wani abu. Kullum Hydra kyauta suke baka. Sai ka tambaye su me za su. Dama a shari'ar Musulunci, in mutum sai zai baka kyauta, sai ka tambaye shi me na maka zaka ban kyauta? Ba ta cikin sharaɗi. Duk wani aiki yana da sharaɗi, yana da mani'i. Saboda haka in mutum ya ce zai baka, ina wani zan baka kyautan ₦10, sai ka ce mai to mene da zaka ban kyauta? A'a, ba ta cikin sharaɗi. Ai kyauta ba sai mutum ya maka wani abu kake basa ba, sai yayi aiki ba. In mutum yayi maka aiki ne ka bashi, ai ba a kiranta kyauta, jinga kenan. An fahimta? Saboda haka kuma babin kyauta addinin Musulunci sananne ne, kuma Manzo Allah sallam baya mai da kyauta idan an maza. To saboda haka idan mutum ya ce zai baka abu kyauta, shikenan. Balle abin da zai baka yana da shi, zai baka cryptocurrency, kuma yana da cryptocurrency da aje. To kaga me kake yi abin nan? Ba naira suka ce su baka ba, saboda na karan kamar yadda na yi bincike a sauran crypto, su ma na yi bincike a nasu. Saboda haka sun ce za su baka Pincoin ɗinsu ne, kama mutane adalci. Kuma sun ba ma wasu ɗin, an samu waƙi'i, sun ba waɗanda suka yi ma alƙawari, kuma yana nan a wallet ɗinsu maƙudai a ajiye. Kawai abin da ya rage, karɓuwan ku mutane suke buƙata. In kuka karɓa abin, shi kenan, gwamnati ita ma za ta, tunda ta kun karɓa, ita ma ta sa shi a tsarinta. Daga nan duniya ma sai suka karɓa. Kaga Najeriya kun zo da abu mai kyawu, maimakon an san ku da zuwa da mummunan abu, sai aga kun kawo abu mai kyawu. Saboda haka wannan shine, ba illa ba ne idan mutum ya ce zai baka, sai ka duba abin da zai bakan yana da shi, shine kawai. To tunda suna da wannan Pincoin da za su baka, kaga to me kuma kake buƙata? Sun ce za su baka, kuma za su nuna ma hanyar da za ka yi amfani da shi, kuma suna ta ƙoƙarin yadda za su yi kai ma ka yi amfani da shi. To kaga mutumin da ya taimaka maka ya baka, to kaga menene damuwanka? In kaga kana so za ka yi, in baka so to shikenan. Kamar dai nan da na faɗa muku, alamu sun nuna nan gaba kaɗan ya'ya da jikoki da bakunne suka zo, kuma kuɗin takarda kuma an yi murabus kenan, zai zanto sai dai kuma su ma su koma yaran digital. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Saboda haka da ƙarshe ina fatan duk abubuwan da na faɗa daga kaset na farko har zuwa wannan na biyar, wanda ne kuskure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mun, kuma wanda ne daidai ina roƙon Allah ya bani lada, kuma masu saurari Allah Ubangiji ya baku lada. Daga ƙarshe, ta iya yiwuwa akwai wani da akwai abubuwan da ban faɗa ba, kuma akwai ƙila wani yana so ya tambaya ko kuma ma ya ƙara min haske akan abin da ban sani ba. Kullum abin da nake faɗa shine, akwai wani malami da yake cewa: lillahi ya ƙari an kutubi wa sami'ha, asbil alaiha rida al-hukmi wal ƙarami, wastur bi lutfika ma talqahu min qata'i aw asluhanhu tuthab in kunta dha fahami. Fa kulluna ya ce fa kam jawadun kaba wasabqu adatuhu, wa kam husamin naba aw ada zu sulami. Fa kulluna khata'u, fa kulluna ya aki qata'u dhu zalali, wal udhri yaqbaluhu dhul fadli wash shiyami. Abin da yake cewa, ina haɗa ka da Allah, ya mai karanta littafi na, ya mai saurara, ka sanya mata rida al-hukmi, mayafi na hukunci, da karamci da girma. In kana sauraron abu, kakka saurara da kunnen hagu, ka saurara da kunnen dama. Duk irin yadda mutum yake a gabanka, ƙarami ko babba, ka saurari bayanansa da kunnen dama, da kunne na fahimta. Ka suturta abin da ya faɗa da tausayawanka da karramawa idan ka ga kuskure, ko kuma ka gyara wannan kuskuren in kana da ilimi na gyara wannan kuskuren. A wani guri ce fa kam jawadun kaba wasabqu adatuhu, in garman doki nawa ne ya faɗi bayan da Al'adansa shine ya riga kowane doki. Wa kam husamin naba aw ada sulami, takobi nawa ne ya kauce sara ko kuma ya koma ma'aboci cissa ya daddakushe. Takobi mai kaifi an zo sara ya kauce ko kuma ya koma dakusasshe. Kaga suna da yawa, ba su kirguwa. To saboda haka dan kana babban malami ko ka shahara, kana iya yin kuskure, ba abun mamaki ba ne ba, kana iya kuskure. Saboda haka wannan kada mu ɗauke shi a matsayin wai akwai malamin da bai kuskure ko makamantansa. A'a, mutum yana kuskure kuma yana daidai. Mafi alkhairin ku shine wanda in yi kuskure yake tuba. In ka gano ka yi kuskure, sai ka dawo ka ce yanzu na yi taraju'i. Wannan ba gazawa ba ne ba, ƙara ma daraja ne da ɗaukaka a tare da kai. To saboda haka zan aje lamban waya, idan akwai wani gyara ko kuma ƙarin tambaya ko ƙarin bayani, za a iya nema na, amma ta WhatsApp kaɗai, don kada ka kira ni a waya ka min tambaya a abin da ya shafi cryptocurrency kuma kai tsammanin zan baka amsa ta waya. Saboda haka, amma in ka aje min ta WhatsApp, duk lokacin da na samu lokaci zan iya baka amsa ko kuma zan iya sauraron ka. Saboda haka za ka iya samu na ta WhatsApp kai tsaye a wannan namba 070 67 80 87 74, 070 67 80 87 74. Insha Allahu za ka same ni ta wannan. Ɗan uwanku a musulunci Muhammad Rabi Adam Alkashnawi nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.